الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratul Zumar. Mun iso inda Allah maɗaukin sarki ya ce, "Qul lillahi shafa'atu jami'a." Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
To Allah maɗaukin sarki can ga aya wadda ta gabaci wannan, an ambaci cewa sun riƙi wani Allah don su yi ceto gare su. To shine aka ce ko da su waɗannan ba su mallaki komi ba kuma ba su da hankali. To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka ce masu, lillahi shafa'a, ceto ga Allah yake, jami'a gaba ɗai, Allah shi adda ceto. Bayinsa waɗanda an na ƙwarai, waɗanda za su yi ceto sai ya ba su izini. Annabawa ne ko mala'iku, duka gaba ɗai ba mai ceto sai da izinin Allah. To shi yasa ashe ceto na Allah ne gaba ɗai, don duk wanda zai ceto to sai da izininsa. To shine aka ce ƙul, ka ce musu, lillahi shafa'atu, ceto ga Allah yake jami'an gaba ɗai, domin lahu mulku samawati, Allah shi adda mallakar sammai, wal arli, da ƙasa, summa ilaihi turja'una, sannan zuwa ga Allah za a maishe ku domin a yi muku hisabi na abubuwan da kun ka aikata. Na'am.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
To su mushrikai, wa idza zukira Allah, idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, aka ce a bauta ma Allah shi kadai, domin shi ya halicci sammai da ƙasa. To wato in anka ambata masu haka, ishma'azzat qulubul ladzina, zukatan waɗannan, la yu'minuna, da ba su ba da gaskiya ba, bil akhirah, da ranar alkiyama. To ishma'azzat, za su takura, ya su ga da a cewa Allah kaɗai ake bauta. Wa idza dhukira allazina, idan aka ambaci waɗannan, min dunihi, wani Allah, su agumaka da sauransu, izahum, sai ga su, yastabshiruna, suna farin ciki, suna albishir. An aka ambaci gumaka to sai su kama albishir, amma aka ce a bauta ma Allah shi kaɗai, to sai su takura, su ga ba shi yiwuwa a ce an bauta ma Allah shi kaɗai. Na'am.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙul, ka ce masu, Allahumma, ya Allah, faɗirar samawati, mahalicin sammai, wal arli, da ƙasa, alimar ghaibi, masana abin da a ɓoye, wa shahada, da abin da a bayyane. Anta tahkum, Allah kai ke hukunci, baina ibadika, tsakanin bayinka, Fi ma kanu, ga abin da suka kasance, fihi, gare shi, yakhtalifuna, suna saɓani. Ai ma'ana ranar alkiyama kowa zai zo gaban Allah, da wanda ke bautar gunkin, da wanda ke bautar mutane, da wanda komi abin da mutum ke bauta. To a wannan rana za a rarrabe wa akan hanya, wane ne wanda akan addini na ƙwarai. Allah kai ne mai hukunci ga wannan. Na'am.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
To a wannan rana ta alƙiyama, wato aka ce, walau anna lillazina zalamu, da a ce waɗannan da sun kai kahirci sun ka bauta ma wani Allah suna da mafil ardi, duk abinda a cikin ƙasa, abinda a cikin duniya, jami'an gaba ɗaya. Ai mutum a ranar alkiyama da shi adda duk abinda a cikin duniya gaba ɗai, to da yana iya ba da fansarsa kan ya ba da shi don ya fanshi kansa daga azabar Allah. To shine walau anna, da dai waɗannan lillazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, suna da mafil arli, abinda a cikin ƙasa, shi abinda a cikin duniya, jami'an gaba ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, da kuma linkin abinda a ga duniya. Ai ma'ana da duk abinda a cikin duniya nasu nasu ne, da kuma linkin sa kashi biyu kenan. To Allah ce labtadau, da sun nemi su yi fansa, bihi, da wannan abu, don kada a yi musu azaba, min su'il azabi, daga mummunan azaba, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Domin wa badalahum, ya bayyana gare su, min Allah, daga Allah, na cewa azaba suna cikin ta, malam yakunu ya hatasibu, abinda ya kasance ba su zaton sa. Na.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wa badalahum, ya bayyana gare su, menene ya bayyana? Sayyi'atu, wato munanan, ma kasabu, abinda sun ka aikata, ai ayyuka waɗanda ba na ƙwarai ba waɗanda sun kai, to sun ga sakamakon gashi bayyane. Wa haqa bihim, ya sauka gare su, ma kanu bihi yastahzi'un, abin nan da suke izgili da shi na azaba Allah, na cewa in gaskiya ce a gaggauta masu da ita, to yanzu ga ta ya sauka gare su, ba inda za su. Na.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To Allah ya ce fa iza massal insana lurrun, idan wato wata wahala ko wata cuta ta sami mutum, wato wani bala'i, abin nan talauci ko kuma rashin lahiya ko duk wani abu, to da ana zai kira mu, in ji Allah. Summa idza khawwalnahu, idan mun ka musanya masa, a muka bashi ni'imatan ni'ima, an kai ni'imomi daban-daban, minna, daga gare mu, ƙala, zai ce inna ma utitu, an bani wannan ni'ima, ala ilmin, bisa ga sani. Abin da ake nuhi nan, al'ada, wato jinsi na ɗan adam, idan wani bala'i ya abin nan wani bala'i ya same shi, zai ta kira Allah, Allah shi yayi masa, Allah shi yayi masa. Amma idan Allah ya yayi masa kuma an ka bashi waɗansu ni'imomi, to zai cewa ni'iman nan an bashi ita don Allah ya san cewa ya cancanci ta. Shama na ala ilimin. To Allah ya ce bal hiya fitina, wato wannan jarrabawa ce da Allah ke jarraba bawa da ire-iren waɗannan abubuwa.
Walakin aksarhum, amma mahiyawan mutane, la ya'lamuna, ba su san ni'imomi da Allah ke ba su ba, alhali suna akan saɓansa, cewa istidraji na ga mutum yana ta saɓon Allah, yana saɓon Allah, amma yana cikin ni'ima bayan ni'ima, to sai ya ɗauki cewa wannan wato kamar daidai yake. To bai san cewa Allah maɗaukin sarki yana istidrajin mutum ba, ai ma'ana a kama ka cikin ni'ima ba cikin bala'i ba. Don mafi yawa waɗansu an samu abubuwa waɗanda suke wahala ga mutum, to sannan sai Allah ya kama shi. Amma mai ban tsoro a kama mutum cikin ni'ima. Kana da komi da komi gashi nan, ba abin da kan rasa, komi ga yanan, amma kuma a gaskiya ba akan hanyar Allah kake ba, kwatsam sai a ce an kama mutum. To wannan shi aka ce ma istidraji. Na.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
To wannan kalimar ta cewa an ba mutum ni'ima sai ya ga cewa ai dan ya cancanci a bashi ita, shi yasa an ka bashi ita. Allah ce qarqala hallazina min qablihim, waɗannan da suka gabace su sun faɗi haka, kamar Ƙaruna. Ƙaruna lokacin da ya ce inna ma utitu ala ilmi indi, ai an bashi dukiya bisa ga ilimi na tattalin arziki da yake da shi, ya san sana'a, ya iya komi da komi. To shine Allah ya ce to waɗancan da sun ka gabace su sun faɗi wannan kalima, amma lokacin da Allah ya kama su, kama a gana anhum ma kanu ya kasibuna, abin da ya zama suna aikata bai tunkuɗa komi gare su ba, bai wadatar da su da komi ba. Na.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
To fa asabahum sayyi'atu, wato munanan ma kasabu, abin da sun ka aikata, ai sakamakon munanan abubuwan da sun ka aikata, fa asabahum ya same su. Wallazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci suka yi kahirci, min haƙula na wannan al'umma taka, su ma duk wanda ya kauce to abin da ya faru ga waɗancan zai faru gare su. Shine Allah ce sai yusibuhum sayyi'atu ma kasabu, sakamakon munanan abubuwan da sun ka aikata su ma zai same su kamar yadda ya sami waɗancan magabatansu. Wa ma hum bi mu'jizin, ba su kasance masu kuce mana ba in ji Allah, ba inda za su buwaye mu. Na.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To awalam ya alamu, shin ba su sani ba cewa annallaha, lalle Allah, yumsuɗin rizq, yana shimfiɗa arziki ya yalwata shi, liman yasha'u, ga wanda ya so, don ya jarraba ka abin nan da ya baka, shin za ka yi wa da ya ce ko a'a. Wa ya ƙadar, kuma Allah yana ƙuntata arziki ga wanda ya so, kai kuma a gani za ka haƙura da talaucin nan kuma ka iya bautar Allah a cikinsa. Inna fi zalika, da Allah shi yalwata arziki ga wanda ya so, da ya tauye arziki ga wanda ya so, to duk cikin waɗannan abubuwa guda biyu ba banza suke ba. La'ayatin, akwai ayoyi masu nuna kaɗaituwar Allah gawa liqaumi yu'minu, ga mutane waɗanda suke masu imani ne, su za su gano haka. Saboda haka duk abin da Allah ya akwai hikima cikinsa, da wanda an mai kuɗin da yabba akwai dalili don ya jarraba shi ya ga zai yi abin da Allah ya ce, da kai da ya bari cikin talauci ba don bai son ka ba, don aka kai kuma matsayarka, shin za ka iya ci gaba da bautar Allah ko za ka yi hushi da Allah kaga cewa bai baka ba, ka rinka ɗumumuwa da kai da kawo. To duk ire-iren waɗannan komi na ne akwai hikima a cikinsa. Na.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
To Allah mai jin ƙai ne, mai rahama ne, azabtar da bayi waɗanda sun ka saba masa ba su ƙara shi da komi. Kamar yadda da duk ya yi rahama ga bayinsa gaba ɗai, kuma bai rage shi da wani abu. To sai wannan aya ta zo, ita ake ce ma arja ayatin fil Qur'ani, wato aya mahi zama wadda adda fata a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ƙul, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya ibadi, ya ku bayina, allazina asrafu, waɗannan da sun kai ɓanna, suka faifaye da ɓanna, ala anfusihim, ga kawunansu, suka yi zunubai tari mai yawa. To komi zunubanku, la taqanatu, kada ku ɗebe tsammani, min rahmatillahi, daga rahman Allah. Komi saɓon da mutum ya yi, to kada ya ɗebe tsammani ga rahman Allah. Kada kanka yi yaji, to amma da ka yi yaji ɗin, in dai baka kahirta ba, ka hita musulunci, to kada ka ɗebe tsammani ga rahman Allah. Inna Allah, domin lalle Allah, ya gafiru zunuba, shi ke gafar da zunubai, jami'an, gaba ɗaya, in dai ban da shirka. Domin waccan aya ta ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Duk wanda ya iske Allah da zunubai komi tarin su, in dai bai shirka ba da Allah, to ana fata samun rahama Allah gare shi. In Allah ya so sai shi mai rahama. Amma wanda ya iske Allah da kahirci, to ba a gafarta masa. Amma in a nan duniya ya tuba daga kahirci, to wannan shi kenan. Duk ɓannan da mutum ya yi, in dai ya tuba nan duniya, to karɓaɓɓa ce. Akwai kissa bawan Allah nan da ya cikin Bani Isra'ila ya kashe mutum 99 kashin kai. Alhali ko cikin Attaura an rubuta cewa duk wanda ya kashe rayuwa ɗaya kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. To da ya kashe mutum 99, to sai zuciya ce ta karya, ya ce bari ya je akwai tuba ga rai. To sai tambayi wani rahibi mai ibada daga cikin masu ibada Bani Isra'il, ya ce na kashe mutum 99, akwai tuba ga ran? Rahibi yadda yi cewa cikin Attaura an ce duk wanda ya kashe mutum ɗaya to kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Ya ce to lalle babu tuba gare ka. To shi kuwa ga tunda babu tuba gare sai ce to bari ya kashe wannan rahibi ya cika 100. Sai ya kashe shi. Har yau dai zuciya ce ta kare, ya ƙara gaba. To na iske wani daga cikin wato malaman Attaura, don rahibi mai ibada daban, ta hazu ahbarahum wa ruhbanahum. A wannan hibiru aka ce mai shi an malami. Ya ce to na kashe mutum 100, amma akwai tuba ga dai? Ce ai wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, wa zai sha maka ce tsakaninka da tuba? Akwai tuba gare ka. Ya ce amma abin da nake shawartar ka, wannan ƙasa da kake cikinta ƙasa ce da ka saba ma Allah kuma ta saba Allah. To in ka tuba ka batta. Akwai ƙasa kaza inda ake mutane suna bauta Allah, je can ka bauta ma Allah tare da su. To ya karɓi shawara ta, ya kama hanya, ya kama hanya, yana tahiya, ya ta san marabin hanya, sai mutuwa ta zo mai. Mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sun ka zo. Mala'ikun rahama, mala'ikun azaba suka ce su za su karɓi rayuwarsa domin bai aikata alhairi ko guda ba kaɗu, saboda haka nasu na su za su karɓi rayuwata. Su kuma mala'ikun rahama sun ka ce a'a, ya yi hijira zuwa gare mu, mu za mu amshi rayuwata. To suna a haka Allah maɗaukin sarki ya aika da wani mala'iki da siffar mutum. Sun ka ce to ga ɗan adam nan, bari mu sa shi alƙali yanke mun hukunci. An ka cusa wannan mala'iki ya ce to dai maku hukunci, ku auna wace ƙasa ya fi kusa da ita. In ya fi kusa ga ƙasar da ya bari wadda a taɓanna, mala'iku azaba su karɓi rayuwa ta. In ko ya fi kusa ga ƙasa wadda a ta masu aikin ƙwarai, mala'ikun rahama su karɓi rayuwa ta. To sai aka ce Allah ya aika ma ƙasar wadda a taɓanna an ta ba a ya ce ta ja da baya.
Ita ko waccan ta ƙwarai an ta ƙara bi ta yau kusa. Saboda haka sai suka auna, da suka auna suka ga yayi kusa ga ƙasa mai tsarki da ta ƙaguda haka. Sai mala'ikun rahama suka karɓi rayuwa ce. To kun ga wannan shine ma'anar cewa yayi israfi, yayi ɓanna, yayi ɓanna babu iyaka, amma kuma ƙarshen al'amari nan sai Allah maɗaukin sarki ya rahama gare shi. To shine ma'ana ya ku bayina waɗannan da sun kai ɓanna ga kawunan su, la taqanatu, kada ku ɗebe tsammani min rahmatillahi, daga rahama Allah. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba, shi ke gafarar zunubai jami'an gaba ɗai. Innahu, lalle shi huwal gafuru, mai yawan gafara ne, arrahim, wanda ke mai yawan jinƙai. Na.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
To aka yi kira na gaba ɗai ga mutane. Allah ya ce wa anibu, ku koma ai da bautar Allah da barin saɓan Allah, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, wa asalimu, ku miƙa wuya, ku tsalkake aiki ga Allah, lahu, gare shi, min qabl, gabanin an yi ate kuma azabu, azaba ta zo maku. In azaban nan ta zo, sun la tunsaru, sannan ba a agajinku, ba a taimakonku, ba a hana azaba ta same ku. To gabanin wannan azaba ta zo, ku koma zuwa ga Allah, ku tsalkake aiki gare shi. Na.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب، من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
To har wa yau, wattabi'u, ku bi, ahsana, mafi kyawun, ma unzila ilaikum, abinda aka saukar gare ku, min rabbikum, daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Duk shi as sama ga littattafai waɗanda Allah ya saukar, to ku bi shi. Min qabla, gabanin an yi ate kuma azabu, azaba ta zo muku bagatatan, abke, ba ta cikin shiri ba, wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Gabanin azaba ta zo muku, to ku yi aiki da Alqur'ani, shi an mafita. Saboda haka nan ana kiran mu gaba ɗai cewa ba mu da mafita in ba Alƙur'ani ba. Na'am.
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Ai har wa yau ku yi gaugawa zuwa ga komawa ga Allah gabanin an ta ƙula nafsun, rai ta ce, ya hasarata, ya nadama ta, alama farrattu, ga abin da ni sake, fi jambillahi, a ɓangaren Allah, na yi ma Allah ɗa'a. Gabanin wannan rana wadda mutum zai yi nadama ya ce ina ma dai a ce na bi Allah, na yi ɗa'a gare shi. To gabanin wannan ranar, gabanin rai ta ce haka, to ku yi goga zuwa ga bautar Allah. Wa in kuntu, ai mutum ya ce lalle na kasance lamina sakhirin, cikin masu izgili da addini ko kuma da littafin Allah. Na.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Ku koma zuwa ga Allah, ku tsalkake aiki gare shi gabanin ranar da mutum auta kula rayuwa ta ce, lau anna Allah, da dai Allah hadani, ya shiryar da ni, to da na shirya, lakuntu, da na kasance min almuttaqina, cikin masu tsoron Allah. To gabanin mutum shi wannan nadama, to kuma zuwa ga Allah. Na'am.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
To har wa yau ku koma zuwa ga Allah gabanin ita rai au ta kula ko ta ce hina taral azaba, ranar da ta ga azaba, ta ce lau anna li karatan, inda dai ana mai da ni duniya in gyara aiki, fa akuna, in kasance minal muhsinin, cikin masu kyautata aiki. Na'am.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Za a ce masa bala, Gaskiya ne, qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo ma na alqur'ani waɗanda su addalilin shari'a, amma ka ƙi karɓar shari'a. An zo ma da ayoyina na alqur'ani amma baka karɓa ba. Fakadzabta biha, maimakon ma ka yi imani ka ƙaryata su. Wasu takabarta, ka yi girman kai, wa kunta min alkafirin, ka kasance cikin masu kafirci. Na'am.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
To huskokin mutane a ranar alkiyama sun bambanta, waɗansu huskokinsu farare na fiyas saboda suna cike da albishir na ni'ima, waɗansu kuma huskokinsu sun yi baƙi ƙirin. Tun farko can cikin sura Ali Imran Allah ya ce muna yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, ranar da waɗansu huskoki suke yin baƙi, waɗansu kuma huskoki suke yin fari. To shine nan Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, taral ladina kadhabu, za ka ga waɗannan da suka yi ƙarya alallahi ga Allah, ko suka ce Allah yana da ɗa ko shi da abokin tarewa, wujuhum huskokinsu muswadda, sun yi baƙi ƙirin. To waɗannan ‘yan wuta na cikin jahannama. Shine aka ce alaysa fi jahannam, ashe bai kasance a cikin jahannam masawa mazauni ba lil mutakabbirin ga masu girman kai. Na'am.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
To a wannan rana wa yunajji Allah, Allah yana kuɓutar da allazina taqaw, waɗannan da sun ji tsoron Allah ba su yi shirka da shi ba, bi mafazatihim, saboda rabon da sun ka samu na aljanna Allah ya kuɓutar da su. A dalilin haka la yamassuhum su, babu wani abu mara kyau da zai same su na wuta, wala hum yahzanun, ba su kasance suna bakin ciki ba. Na.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci komi, komi da komi Allah ya halicce shi. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah shi ke gudanarwa, shi an mai tsaro ga dukkan komi. Saboda haka Allah shi adda komi, abin da a halitta shi ya yi ta, kuma shi ke gudanarwa cikin ta yadda ya so. Saboda haka babu abin da an na wani, Allah shi an mahalicci kuma shi ke gudanarwa. Na'am.
له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Lahu maqalidus samawati, Allah shi adda wato abin nan makubulai waɗanda aka buɗe sammai wal ardi da ƙasa, ai taskokinsu na ruwan sama da tsirrai don na Allah ne. Don su waɗannan su a tushe ruwa, su a tushen rayuwa. Ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya ga ruwa komi, rayuwa tana nan ga ruwa. To saboda haka a taskokin sama da ƙasa, taskokin sama su ne ruwan sama, abin da a taskokin ƙasa su ne tsirrai waɗanda Allah ke fitarwa, da waɗanda mutum ya shuka, aka shuka da waɗanda ba a shuka ba. To shine lahu maqalidus samawati, Allah shi adda yan makubulai na sammai da ƙasa. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, bi ayati llahi, da ayoyin Allah alqur'ani, ulaika, waɗancan, humul khasirun, su sun kai hasara. Na.
قل أغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
To kulka ce masu afa ghayra shin wani Allah ta'amuruni, an karanta shi da idghami, an karanta shi da fakki, an karanta shi ta'amurunani, an karanta shi ta'amuruni. Shin wani Allah kuke umurta ta a abu da in bauta? Ayyuhal jahiluna, ya ku jahilai. Wato duk wanda ya ce a bauta ma wani Allah, to babu jahilin da ya kai kamar sa, domin bai san matsayin Allah ba. Na.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala qad uhiya ilayka, lalle an aiko zuwa gare ka, wa ilal ladzina min qablika, kuma an aiko zuwa ga waɗanda suka gabace ka, da rantsuwa cewa wallahi da cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaddarta la yan asharakata da kai shirka akan kaddartawa, to lai haba dan Amurka da duk aikin ka ya ɓaci. Aka sa wannan doka aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wa an ka bari, eh? To shine la yahba anna amaluka wala takunanna, kuma lalle za ka kasance min al-khasirin, da cikin waɗanda suka yi hasara. Na'am.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
To waɗannan da ke bautar wani Allah, wa ma qadarullah, wato ba su girmama Allah ba.
بل الله.
To balillaha, a'a, Allah shi kadai fa aburka bauta masa. Allah inna mafa'ulun bihi na ga fa abud, ai Allah shi kadai ka bauta masa, hukumi na shakiri ka zama cikin masu gode ma ni'imominsa. Waɗannan da ke bautar wani Allah, wa ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haƙƙa ƙadari, gaske girmamawa, ba san girma Allah ba. Da sun girmama Allah da ba su bauta ma wani Allah ba. Saboda haka ba kamar fassarar Bahaushe ba, ma ƙaddara ce ƙaddara, a ba magana ƙaddara ce ba, ba su girmama Allah ba gaske girmamawa, ai ba san girman Allah ba lokacin da suka yi shirka da shi. To ga ana son a faɗi girman Allah don a fahimta. Aka ce wal arlu, ƙasa, jami'an gaba ɗai ranar alkiyama, ƙasa ƙasa ɗaya ɗaya take har bakwai, wanga da muke saman ta guda ce. To ƙasan nan guda bakwai ƙablatuhu za ta zama cikin jimƙewarsa, kamar ka kama abu ka riƙe haka. Taƙadiran na an kai cewa ƙasar ga duk guda bakwai a wurin Allah ranar alkiyama ƙablatuhu jimƙe take. Wanda ka duk abin da ka jimƙe ya iyaka cewa ya zama ba komi ba a hannunka, don ba wani abu da zai yi. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, was samawati, ita ma sammai dukkan su guda bakwai, madawiyatun, suna naɗe, biya minihi, wato a damarsa da ai da ƙarhinsa ya kama su ya riƙe. Saboda haka duk sama da ƙasa gaba ɗaya ɗinsu aka ba mu kwatanci kamar kai ɗan adam ka kama abu ka jimƙe, ka kama wannan ka jimƙe, shikenan ba komi na ba. Subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala ya ɗaukaka amma ya shirku ga abin da suke shirka da shi. Na'am.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
To tashin alƙiyama ba abu ne mai wuya a wurin Allah ba. Shine aka ba misali yadda al'amura za su kasancewa ranar alkiyama, Allah ya tsaye da hukunci. Wani fiha, an yi busa, an hura, fi suri, a cikin ƙaho, mala'ika Israfilu zai yi busa a cikin ƙaho. Wannan busa ta farko ita ta mutane su mutu. Bayan aka yi wannan, fasa ikaman fis samawati, duk waɗanda a cikin samai wa min fil ardi, da a cikin ƙasa za su faɗi su mutu. Illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so, kamar matan hurul ini, kamar yaran nan samari masu hidima a cikin aljanna, da dai ire-irensu. Su ba a halicce su don mutuwa ba. To su ba za a karɓi rayukansu ba.
Summa nufikha fihi, sannan a sake busa a cikin ƙahon, ukhra, karo na biyu. Fa izahum, sai ga su dukkan waɗanda an matattu, ƙiyamun, ga su tsaitsaye, yanzurun, suna kallon miza a yi da su. Wadda kowa yana cikin hirgita, ga ya miƙe tsaye na sauraron miza a yi. Na.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
To Allah maɗaukakin sarki zai bayyana domin tsaye da hukunci ga bayi nai. Shine aka ce wa asharqatil ard, ƙasa ta yi haske inda za a yi hukunci. Tunda ita ma wannan ƙasar wadda za a yi hukunci ba waggata wadda abin nan, tunda Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, ranar da za a hurhura wata ƙasa ba wagga ƙasa ba. To wannan ƙasar shine Allah ya ce wa asharqatil ardu, ƙasa ta yi haske bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Hasken Allah ya bayyana ga wannan ƙasar, ta yi haske ko ina. Wa wuli alkitab, an zo da littattafai na ayyuka, kowa aikin da ya yi gashi an zo da shi don Allah shi tsaye da hisabi. Waji abin nabiyina, sannan za a zo da annabawa da Allah ya aiko sun ka sadar da saƙonni ga mutane don a ji shin sun sadar da saƙo ko ba su yi ba. Wa shuhada, sannan a zo da masu shaida. Ita a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ita al'umma ta ƙarshe wadda an ka bata littafi na Alƙur'ani, wadda duk tarihin annabawan da sun ka gudana yana cikin cewa sun sadar da saƙo ga al'ummarsu. To za a zo da su, a zo da waɗancan al'ummomi da annabawansu, a zo da wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ashuhada'u. To Allah maɗaukin sarki ya yi hukunci. Wa quliya bainahum, an riga an yi hukunci tsakanin mutane bil haqq, da gaskiya, na har an nuna an yi hukunci. Wa hum la yuzlamun, ba a zalunta kowa ko da abin da ya kai har da gwargwadon ƙwara bumburwa mai kankanci abin da ba a zalunci. Na.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa wufiyat, an saka ma kullu nafsin, kowace rai, ma amila, abin da ta aikata. Kowane mutum abin da ya aikata an yi mai sakamako ne. Wa huwa alamu, Allah shi an masani bi ma yaf'aluna, ga abin da mutane suke aikatawa. Na.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
To yanzu ga an ƙara hukunci, waɗanda za su je wuta za su tahi, waɗanda za su je aljanna za su tahi, tunda an ce an saka ma kowace rai da abin da ta aikata ba a zalunci. To shine aka ce wasiƙa, an gargada alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta da tsanani, ila jahannama, zuwa jahannama, zumara, suna ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, in sun ka iso inda wuta take, wutar tana cike da zahi, ba a buɗe ƙofar ta ba. To ba a buɗe ƙofar don kada su samu ni'ima ko ta a'a a ce wutar ta sura ce ya zama babu abin ga a'a, tana kuble. To idan sun ka iso, futihat, sai a buɗe abwabu ha, ƙohohinta. Lokacin da za su shiga a cikin wuta, wa qala lahum khazanatuha, ma tsaron wuta sai su ce masu: alam ya'tikum rusulun, ashe manzanni ba su zo maka ba, minkum, daga cikin ku, yataluna, suna karantawa, alaikum, gare ku, ayati rabbikum, ayoyin ubangijinku, wa yanzirunakum, suna yi muku gargaɗi, Da liqa'a yawmikum haza, cewa wagga rana akwai ta, za ku haɗu da Allah. Shin manzanni ba su zo muku ba sun ka gaya muku wannan rana? Shi mana liqa'a yawmikum haza, qalu, za su ce bala, wallahi gaskiya na sun zo muna. Amma za su ce walakin, wannan yana yiwuwa magana su ce ko ku ambata masu an kai, walakin haqqa kalimatul azab, kalimar azaba ta wajaba. Ai ma'ana kalimar na ta azaba da Allah ya ce zai cika jahannama da mutane da aljannu, ita ta wajaba a kanmu. Ko kuma a ce masu haka, walakin haqqa kalimatul azabi, kalimar azaba ta wajaba alal kafirin, ga waɗanda aka kafirai. Na.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
To ƙila an ce gare su, udkhulu, ku shiga, abwaaba jahannama, ƙohohin jahannama, kuma khalidina, kuna abin dawwamawa, fiha, a cikinta. Ai an kaddarta muku dawwama a cikin wannan wuta. Fa bi'sa masawal mutakabbirin, mazaunin waɗannan da an masu girman kai ya munana. Don wanda ya zama mazauni ne wutar jahannama, to hakika mazaunin nan yayi muni. Na.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
To bayan da aka yi bayanin yadda za a tura 'yan wuta zuwa wuta, to shi ko nan sai aka ce, aka ambaci su kuma waɗanda suke 'yan aljanna ne, aka ce wasiƙal ladina taqaw, wato an tahi da waɗannan da suka ji tsoron Allah da tabshi da girmamawa, ila aljannati, zuwa aljanna, su ma zumara, suna jama'a jama'a. Hatta iza ja'uha, har lokacin da sun ka iso aljanna, ko da suka iso kamar gidan baƙi na, komi an shirya an buɗe, jiran su ɗaya aka yi. To shi amma na hatta iza ja'uha, har idan suka zo ma aljanna, wa futihat, ai wal halu qad futihat abwaba, an riga an buɗe ƙohohinta, ba kamar waɗancan ga na wuta ba, su sai sun zo aka buɗe wutar don su ƙara zama cikin zahi da matsuwa. To su kuma waɗannan ko da suka tahowa an riga an buɗe ƙohohin aljanna, komi an tanade shi. Shi yasa aka yi amfani da wawu ana, aka ce wa futihat, ai wal halu qad futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙohohi, amma a can babu wawu ga na 'yan wuta. To futihat abwabuha, an riga an buɗe ga halayya, an riga an buɗe ƙohohin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna za su ce masu salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, ɗibtu, kun ji daɗi. Ji mala'iku haka za su ce masu, fadkhuluha, ku shige ta, khalidin, kuna abin dawwamawa. Allah ya sanya mu.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
To ‘yan aljanna abin da a addu'a su ta ƙarshe za su ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi wannan sadaqana da ya gaskata muna wa'adahu, alƙawalinsa da cewa in mun bi shi zai ba mu aljanna. To godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya gaskata mana alƙawalinsa. Wa awrasana al-arla, ya gadar da mu ƙasa, ita a ƙasar aljanna, nan suna nihi aljanna. Na tabawwa'u, muna sauka, min aljannati, daga aljanna, haisu na sha'u, duk inda muka so, muna ta kai da kawo, muna yawata, muna yawata duk inda muka so. Fa ni'ma ajrul amili, ma dalla da ladat waɗanda sun kai aikin ƙwarai, waɗanda aka saka ma da wannan gida na aljanna. Na.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Ko mu aje shi na.
صدق الله العظيم.
To wata ral mala'ikata, kana ganin mala'iku hafina kewaye Min haulil arshi, gehen al'arshi, ko ina da ina ga suna yusabbihuna. Wannan mala'iku da an ka sa sun ka zagaye al'arshi, kamar yanzu ga irin wannan zamani namu, in alƙali zai tsaye da hukunci a sa jami'an tsaro ko ina da ina. To shine na aka ce za ka ga mala'iku hafina kewaye min haulil arshi, gehen al'arshi, yusabbihuna, suna tsalkakewa, bihamdi rabbihim, da gode ma ubangijinsu, suna subhanallahi bihamdihi, subhanallahi bihamdihi. Wa qudiya bainahum, an riga an ƙara hukunci tsakanin talikai, bil haqq, da gaskiya. Allah ya yi adalci, waɗanda an masu imani sun shiga aljanna, waɗanda aka kafirai sun shiga wuta. To bayan duk an ƙara wannan, to wakila sai a ce can ɓangaren mala'iku sai a ji an ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta. Ai ma'ana ana an kammala tabbata waɗannan da 'yan wuta da 'yan aljanna, kowa ya tabbata a gidansa. Aka kammala shi da godiya daga mala'iku. Mala'iku sun san waɗancan da an ka shiga wuta fanɗarewa sun kai, ba a zalunce su ba, an saka musu da abin da sun ka aikata. Godiya ta tabbata ga Allah. Waɗannan su kuma da sun ka bauta ma Allah, sun yi imani, sun alƙawarin Allah ya tabbata gare su na samun aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, wani mutum masallaci an gama sallar isha'i har an fara sallar tarawihi, an yi raka'a huɗu. Ita shi idan na ranka sallar isha'i zan ci gaba da yi ko sai na ranka waɗancan raka'o'i huɗu na tarawihi da aka tsere min da su?
A'a, in dai ka yi isha'i ɗinka, abin da ya rage na sallar tarawihi sai ka bi. In masu 13 na masu 10 ne su yi shafa'i da wuturi, ka iske an yi huɗu, to sauran shidda ɗin nan in ka samu da kai raka kai sallar ka ta isha'i, in huɗu ka samu, in biyu ka samu, ai shafa'i da wuturi da kai shi kenan. A ba cewa za a yi, amma wannan in kana buƙatar wata sallah to ka dawo gida da dare, to kuma kana iya tashi ka yi nafiloli waɗanda kaka buƙata. Kamar yadda aka sha yin bayani, kana da halayya biyu. In ka yi shafa'inka da wuturi can da liman, in ka so kana iya rufe wannan wuturi, ka yi niyyar nafila raka'a ɗaya, ka haɗa ta da waccan ta wuturi. In ka yi raka'a ɗaya ka zauna ka yi attahiyya ka sallama, ka haɗa ta da wuturin can. Sannan ka ci gaba raka'a biyu duk ka sallama, raka'a biyu duk ka sallama, ƙarshe kuma ka yi wani wuturi don wancan ka rufe shi babu shi. Kana da wagga dama. Dama ta biyu, wuturinka da kai nan tare da liman yana nan, yalla da duk kai raka'a biyu ka sallama, da duk kai raka'a biyu ka sallama, gwargwadon abin da kaka iyawa. Domin sallar dare ba ta da iyaka. Salatul laili masna masna, manzon Allah ya ce sallar dare raka'a biyu biyu, raka'a biyu. Na'am.
Wannan tambayar ya gina tambayoyinsa ne akan mazhaba, da alama bai ya zuwa makaranta. Amma tambayarsa ita ce, ya ce mazhaba addini ce, sannan idan addini ce wacce mutum zai bi?
To, a ita mazhaba ba wani addini na sabo can ba. Addinin musulunci addini guda na. Hatta da annabawa da sun ka gabata musulunci sun kai na kaɗaita Allah, amma an samu littattafai. Shi yasa an ka ce waɗancan da sun ka gabata Ahlul kitabi. Amma shi addinin musulunci, addinin musulunci gudana. Amma abin da ake ni da mazhaba fahimta ce ta malamai ga nassoshi, abin da ya zo ko na alƙur'ani ko na hadisi, a malam wani ga yadda ya fahimta, malam wani ga yadda ya fahimta. To wannan shi ya kawo samun abin da aka ce mu mazhaba. An yi mazhabobi da yawa, amma galibinsu sun yi inkirali sun ƙare. Yanzu mazhabobi da ke akwai guda huɗu na Ahlus sunna da ɗaya ta biyan mazhaba shi a wanda ake ce mai ja'afariya. To saboda haka fahimtar Malik ga nasoshi shi aka ce ma masaban Malik. Fahimtar Abu Hanifa ita aka ce masaba Abu Hanifa.
Fahimtar Shafi'i ita aka ce ma Shafi'iyya. Fahimta Ahmad ibn Hanbali ita aka ce ma Hanbaliya ko Hanabala ko Hanabila, duk yadda aka kira su. To wannan ita aka ce ma a cikin musulunci suke, amma fahimta ta. Misali kamar wanda ya yi alwala, inda Allah maɗaukin sarki ce in kun tashi za ku yi sallah fagasilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, ku shafa ga kawunanku. To wannan kalma wamsahu bi ru'usikum sai aka kawo ta, ba a ce wamsahu ru'usakum ba, sai aka ce bi ru'usikum. Waɗansu malamai kun ga suka ce abin da aka ni ku shahi kai gaba ɗai, kamar yadda aka ce a wanke hannuwa haka za a bi. Kun ga wannan shi abin da a fahimtar Malik. Suka ce alba'u lil ilsaq, kawai laƙata an kai, amma ana ni a shahi kai gaba. Waɗansu suka ce a'a, ba ɗin nan wamsa bi ru'usikum tana nuna ba'ad sashi, ai bi ba'al ru'usikum. Saboda haka a masabar Shafi'i in za ka shahi kai ko da rubu'in kai, kwata ta kai ka shafa ga alwalaka, alwala ta yi. To kun ga wannan fahimta ce. To a ire-iren waɗannan shi abin da ake ce ma mashaba, ko wani abin da ya fahimta. Waɗannan malaman aka samu almajiransu sun yi tadawini, sun rubuta ra'ayoyinsu. To na masaba ta samu asali, a ce masabar Malik, masabar Abu Hanifa, masabar Shafi'i, masabar Ahmadu ibn Hanbali. Amma kamar yadda na ambata, ai masabobi sun ka kare, kamar masabar Dawud da Zahiri, kamar masabar Sufyan ibn Uyayna, kamar masabar Sufyan Sauri, ga sunan dai suna da yawa. Sauri ga su da yawa. Na'am.
Sannan ya ce kana yawan cewa mazhaba kaza ta ce kaza, wanda ta ce kaza, sai ka ce kuma Malikawa sun tafi akan kaza. Kenan idan mutum ya bi yadda ba ku yi ba, ya daidai kenan.
Abin da koyaushe ga addini ana son ya zama ga addininka ya zama kana da madogara. Galibi yanzu misali littattafan da muke karatu nan tun daga Ahalari, Izziya, Risala, Askari, Aqrabul Masalik, Asalul Madarik, har zuwa abin da aka ce Malawali da Sani, har zuwa Mudawwana, duk waɗannan littattafai an gina su akan masaban Malik. To wanda bai karanto ra'ayoyin Abu Hanifa ba a waɗansu littattafai su ko na masabobinsu, don su ma suna da irin waɗannan. Haka su ma masabar Shafi suna da irin waɗannan, masabar Ahmad ibn Hanbal suna da waɗannan. To a nan yanzu ƙasar ga duk wata fatawa da za a bayarwa ka kauce ma masabar Malik, to za ka kaɗa mutane cikin ƙunci da damuwa, kuma baka san inda za ka ba su matsaya ba. Amma kuma duk da haka in ka san kai ka yi karatu littattafai ka dogara, kana da wani ra'ayi, ka ga wani ra'ayi can ka dogara gare shi, ba a ce ma a'a. Amma dai in za ka ba mutane fatawa, ka ba su da abin da sun ka sani, abin da a cikin littattafansu. Na.
Wannan kuma ce shin Ƙur'ani ne kawai an ba karatunsa a cikin zuciya ba tare da harshe ya motsa ba, ko ko har da irin zikiri, addu'a ko salati da sauransu?
Duk wani abu da an ka ce a karanta, to sai harshe ya motsa. Wa kullu qira'atin hiya bi tahrikin lisani. Haka malamai suka ce duk abin da an ka ce karanta za a yi, to sai harshe ya motsa. Duk abin da harshe bai motsa ba, to bai yi ba. Saboda haka mu masu riƙe ko tasbaha ko wani abu su ce shi wancan ga zuciya suke karatu, bai yi ba. A'a, sai harshe ya motsa, sai harshe ya motsa. Akwai ma har waɗanda ke cewa sai ka ji ma kunnenka, ya zama kai kana ji in dai lahiya lau kake ba kurma ba.
Sannan ya ce me hukuncin ɗan kasuwa da yake cewa an sai abu alhali babu wanda ya sayi? Wajen wasu idan ka ce ba a sayi ba sai su ce inda dai an sayi.
To wannan shi an maƙaryaci, kuma yana cikin almunfiqu sil'atahu bil halifil kazibi. Don galibi irin wannan ma har ƙarya yake ce wallahi an saita da kaza. To yana cikin waɗanda Allah baya duba gare su ranar alkiyama duba na rahama.
Wannan ce malam, ya halatta bin limamin da ke ba da bashi da ruwa sallah, kuma ya san bashi da ruwa yake bayarwa,
To liman mai bada bashi da ruwa fasiki na, fasiki na. To malamai suna da hilafa, wani fasiki abba abi sallah. Wasu ka ce da fasiki irin wannan fasikun bijariha, shi aka ce yanzu limami da ka bada bashi da ruwa fasikun bijariha na bai da bambanci da mazinaci da mashayin giya, don layin su guda. To akwai fasikun salati, shi an mutakabbiri mai girman kai, wanda ka ganin kamar dole shi zai yi limanci ko dole sai a bi shi. To wasu ka ce da fasikun bijariha da fasikun salati duk ba abinsu. Waɗansu malamai suka ce a'a, fasikun salati mutakabbiri abba abi, amma ana bi fasikun bijariha. To akwai waɗannan saɓani. A ƙarshe dai akwai hadisi wanda ya zo ya ce sallu ala man qala la ilaha illallah wa sallu khalifa man qala la ilaha illallah. To waɗansu suka ce abu al'amari ne ga Allah, babu ruwanka da bashi ne da ruwa da abin da, domin an ce duk wanda ya yi kalimar shahada in ya mutu ku yi mai sallah, sannan kuma duk wanda ya yi kalimar shahada in ya shiga gaba ku bi shi limanci, ku bi shi ga sallah. To waɗansu ka tayi akan wannan. To saboda haka ya rage gare ka, in baka natsu ba ka hita magana tai ka tayi ga wani masallaci ka yi sallar ka, ka rabu da shi. In kuma ka bi ka fawwala al'amari ga Allah ka bi shi, bashi ne da ruwa can Allah shi kama shi da shi, sallar ka kai ko tana nan. To alhamdulillah sai mu tsaya.
Suna karatun Qur'ani amma bakin su bai magana.
To ya wannan ya ce kurma ya ce suna salati suna karatun alkur'ani amma gaya ba su ji. To ai wannan su larura ta same su. To tunda larura ta same su, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗora ma rai sai abinda a cikin ikonta. Ba su da ikon su ba kansu ji. To tunda ba su da iko, Allah ya san manufarsu, gwargwadon wannan manufa ta su Allah zai ba su lada a kanta. To bismillah.